Yana daga cikin abin da iyaye suke kuskure wajen tarbiyyar 'ya'ya. Kullun yaro a koya masa jin daɗi, kullun duk abin da yake so a rayuwa sai an masa. To idan Allah ya so ya jarabce ki wani lokaci ko ya jarabci uban, sai ya ɗauke jin daɗin. To daga nan wasu yaran sai kaga sun lalace, sun saba da rayuwar jin daɗi, yanzu kuma babu ita. In kuma Allah ya so ma sai ya ɗauke uwar, ma'ana ya kashe ki ya bar su. To wanda zai musu wannan shagwaba yanzu babu shi a duniya. To in ba ai wasa ba, sanadiyar lalacewa su kenan. Mu rinƙa wa ƴaƴanmu da kanmu tarbiyyar za mu iya rayuwa a kowane hali. Idan kina da mota, za ki hau mota. In baki da mota, motar gidanki babu direba ko motar gidanki babu mai, za ki iya zuwa ki shiga motar kasuwa, ba ki ɗauki girman kai ba. A'a, ke dole sai da direba, ke dole sai kin tuƙa da kanki, sai kaza. To duk mutumin da ya saba wa kansa irin wannan a rayuwa, duk ranar da Allah ya jarabce shi, to yana shiga cikin mawuyacin hali, wanda mawuyacin halin wani lokaci sai ya zo ya sa maka wata cuta, sai ka kwana cikin damuwa akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai jininka ya hau. Sai a ce mutum ya yanke jiki ya faɗi saboda kawai an ce masa yau babu kaza, wanda wannan abin is unnecessary, ba dole ba ne a rayuwa. Wasu suna rayuwa dubban dubatan mutane ba wannan abin. To wannan yana daga cikin rahamar da Allah ya wa Annabi Ayyub, ya yadda da kaddararsa, da ya talauce bai shiga damuwa ba, sai manajin rayuwarsa, ya yadda da yanayin da ya samu kansa a ciki, domin daman duniya haka take. Yanzu ku kalli yadda rayuwar take kasancewa a Najeriya. Yau za a ce mutum shine gwamna, shi yake da ikon ya kama duk wanda yake so a jiha ya daure, amma wata rana shi ma sai ka ji an daure shi. To dole ka saba wa kanka da wannan, ka ɗauka rayuwa haka take. Larabawa suka ce thamaniyatun lil mar'i la budda minhuma wa la budda an tajri alaihi samaniya. Abubuwa guda takwas dole ne sai dan adam ya saba da su a duniya, domin dole akwai su. Yace sururun, wani lokaci farin ciki, wa huzunun, wani lokaci bakin ciki. Duk mutumin da kaga yana dariya, to wata ran kuma zai yi kuka. Yusrun wa usrun, duk mutumin da kaga yana walwala cikin kuɗi, yana facaka, to wata ran fa zai yi talauci, wata ran sai ya nemi kuɗin kuma ya rasa. To sannan wasu qumun wa afiya, wani lokaci zaka ga mutum lafiyar salau, ba inda ke masa ciwo a jiki, to fa wata rana kuma zaka iya zamawa duk jikinka ciwo yake maka, kana kwance a gadon asibiti. To sannan wani lokaci kana cikin ƴan uwa, ana sha'ani, ana bushasha, ana annashuwa, wata rana kuma kowa zai gudu sai kai kaɗai. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. To lalle mu koya wa kanmu haka a rayuwa, wannan shi zai ba mu zaman lafiya.